Dan Mas'udu. Da haka mutum ne wanda ya bi hanyoyin da zai tara ilimi. Aka ce, "Akai ka tara ilimi?" Yace, "Na tara ilimi ta hanyar kiyaye duk abin da na ji, sannan duk abin da kuma ban sani ba bana bari sai na yi tambaya." Wannan duk mutumin da ya cika wayannan qualities guda biyu zai tara ilimi. Baka da kunyar idan baka sani ba ka yi tambaya, abin da baka sani ba za ka san shi. Shifa'ul ayyi as-su'al. Manzo Allah ya ce warakan mai ciwon jahilci shine ya tambaya. Idan kuma an baka ansa, to kada ka bari ka manta, ka daure ka kiyaye abin, saboda in ka bari ka manta ai kaman baka ji ba ne ai. Da haka ya ce wannan hanyoyi na guda biyu na tara ilimi. Sannan yana daga cikin wadda malaman tarihi da yawa sun kawo su cewa idan ana nufin quddamu rasul, kaman Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin Zadul Ma'ad fi Hadith al juzi na farko yayi magana kan wadda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Daga cikin su akwai Abdullahi dan Mas'udu. Idan ya ga manzo Allah ya cire takalmi, sai ya ɗauki takalmin Annabi sai ya sa hammata ya riƙe. Idan manzo Allah zai yi bulaguro, manzo Allah bai jin daɗin bacci sai akan filo, sai ya ɗauki filon Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gida ya sa a hamata. Duk inda aka yi tafiya aka yi tafiya, manzo Allah zai kwanta, sai ajiye manzo Allah filo, manzo Allah sai ya kwanta. Idan manzo Allah zai kama ruwa, sai ya ɗaukan wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salkarsa, su tafi tafiya mai nisa. Idan aka je inda manzo Allah zai karɓa, sai ya mika manzo Allah, sai ya jira a wajen Annabi yayi nisa ya je ya biya bukatansa, ya dawo ya karɓa, ya shiga bayan manzo Allah, Annabi yana gaba suna tafiya. Da haka aka yi dinga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima a rayuwarsa har Allah ya karɓi rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe su a matsayin abokanan sirru. Kowane sahabi Allah madaukin sarki ya mishi wani abu na musamman a zaman shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma shi mutum ne mai amana. Zai yi wuya ku yi magana kai da shi baka ce masa ma maganar amana ba, baka ce mishi ma maganar sirru ba, kuma ka ji ta a bakin wani, ƙarya ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya mishi sirrinsa, ce sa kaza, ina da matsala kaza, ko ina da abu kaza, ko zan yi abu kaza, ko abu kaza. Manzo Allah yana gaya mishi sirrinsa. Sannan kuma duk lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi tafiya, ko da a cikin gari ne, ko manzo Allah bulaguro zai yi, idan har zai nemi mutum.